Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shirin. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mazinata ne kashi na huɗu. Yana ji yana gani Junaiha ta sa kai ta wucewar ta tare da rakiyar ɗaya daga cikin yaran saurayin nata. Aryan bin bayan ta yayi da kallo cike da dana sanin sanin ta da yi. Ku ɗauke mini wannan ɗan iskan ku je da shi ɗakin matattu, cewar saurayin na Junaiha. Ɗaukar sa aka yi zuwa ɗakin da aka kira ɗakin matattu, ko da ya shiga in banda wari babu abin da ke tashi a cikin ɗakin. Duban sa ya kai a tsanake cikin ɗakin, wasu maza ne su biyu ciki, sai yarinya ɗaya wacce shekarunta ba za su gaza 14 ba. Wuri ya samu ya zauna yana bin su da kallo, su ma kallon shi suka yi, ba wanda ya ce komai sai dai kallo. Junaiha kamar yadda saurayinta ya koyar da ita hakan ta yi, aiko sosai mutane suka tausaya mata. Nan fa aka ɗauko ta zuwa Kano, tana ta rusa kuka lokacin da mahaifiyarta ta ganta ta kuma samu labarin abin da ya faru, sosai ta firgita mahaifiyarta ta, inda ta ce ku je asibiti a duba lafiyarki, sannan a je gurin ɗan sanda, a je gurin 'yan sanda a kai report. Aiko haka aka yi, duk gwajin da ya dace likita ya yi mata, sai dai abin da bata tsammata ba, watakan a duba a ga ko an mata fyaɗe. So sai ta ji tsoron hakan, dan duk abin da take aikatawa iyayenta ba su sani ba. Ko da result ya fito na cewa an kwanta da ita, kuka ta saka, inda mahaifiyarta ita ma kukan take yi tare da sauran ƴan uwanta. Gida suka dawo zuciyarsu duk babu daɗi. Yayanta ne ya takura ta da tambayar sai ta faɗi yadda aka yi. Buɗar bakinta sai cewa ta yi, tun kan tsautsayin ya faru da mu a hanya, Aryan ya kai ni gidansa, inda a can ne ya yaudare ni ya kwanta da ni, ta faɗi hakan cikin matsanancin kuka. Kaurewa gurin yayi da salati, inda Hajiya ta ce au dama mayaudari ne, ba mu sani ba, to aiko Allah ya isa tsakaninmu da shi, ya cuce mu kuma Allah zai saka mana, da Allah zai sa ya dawo duniya wallahi ko ta ce za ta raba mu da su. Ta karasa maganar tana gunjin kuka. Haka kowa ya tattofa albarkacin bakinsa na ɓatanci ga Aryan, gami da tausayawa Junaiha saboda yarinya ce, sannan kuma yarinyar kirki ce a ganin su. Nasir jin dan uwansa kwana biyu baya samun sa a waya yasa ya taso da kansa zuwa gidan nasa. Sai dai labarin da ya samu gun mai gadin gidan wai an kashe shi ba ƙaramin daga hankalin sa yayi ba. Da yake sun taba zuwa gun Junaiha tare da Ayyan, hakan ne yasa ya ja mota zuwa gidansu, inda da kyar iyayenta suka amince aka bar ta ta yi masa bayani har da bashi tabbacin a gabanta aka kashe shi, aka ba karnuka gawar. Yanke jiki Nasir yayi ya faɗa a gurin yana kuka. Yaya me ya kai ka Kaduna bayan ka baro ta? Wayyo dan uwana. Haka Nasir yayi ta kuka, da kyar aka rarrashe shi yayi shiru, ya miƙe jikinsa na bari ya faɗa mota. Allah ne kaɗai ya kai shi ƙauyen su lafiya, don ko gaban shi baya gani sosai lokacin da yake tuƙin. Iyayen shi na ganin sa suka san ba lafiya ba, aiko ko ɓeye musu bai yi ba, ya faɗa musu duk abin da ya faru. Tashin hankali ba a saka masa rana, babu wanda labarin mutuwar Aryan bai girgiza ba. Haka aka yi masa sallar gawa ba tare da gawar ba, sannan aka fara zaman makoki. Iyayen shi sun yi tawakkali, ba su tsaya wani bincike ba tun da ganau ba jiyo ba ta faɗa musu. Kwanan Aryan 5 a ɗakin, inda duk sauran biyun maza an kashe su a gabansa. Shi da wannan yarinyar ne wanda firgici ke sakawa ta ɓoye kanta a bayansa tana ihu. Abinci sai sun ga dama suke ba su, inda Aryan da ya fara ci yake ji ya ƙoshi sai ya ba yarinyar, don yana tausayin kansa amma ya fi tausayawa yarinyar, dan ƙarama kamar ta ya dace a ce tana gida gaban iyayenta. Cikin daren ranar aka fara ruwa kamar da bakin ƙwarya, inda suke dama kusa da kogi ne, suna jiyo ƙugin ruwa, inda ɗakin da suke cikin rufinsa ya ɗaga, ruwan ya zubo, ruwan zubowa kawai yake yi yana jiƙa su. Gasa a ɗaure suke, jikinsu sarƙa guda 6. Yarinyar yana kallon yadda take rawar sanyi, amma ya gaza taimaka mata da komai. Kamar saukar aradu ruwan yayo ambaliya cikin ɗakin, ya rusa ɗakin. Dama na kwano ne, da wani mahaukacin gudu ya kaɗa su cikin kogin. Wayyo Aryan da ƙarfi da ƙarfin hali ƙoƙarin ya taimaki yarinyar yake yi, amma ruwan ya fi ƙarfinsa. Haka ruwan ya ringa gara su tun yana jiyo ihunta har ya daina ji, shi ma tun yana jin me yake ji har ya daina ji ya sume. Ruwan sai da ya yi tafiya da su mai nisan gaske sannan ya watsar da su a bakin gaba. Suna tare sabida sarƙar da aka kulle su tare. Wani ɗan ƙauye ne inda aka watsar da su ɗin, don haka ana zuwa bakin kogin ɗiban ruwa. Rukunin wasu mata ne suka zo ɗiban ruwa kuma wajen suka gansu. Ai ko nan fa suka shiga duba fuskokin su, ai suna duba fuskar yarinyar suka koma suna ihun jama'a ku zo ga yar gidan mai gari da ta ɓata a can a bakin kogi. Ƙaramin gari ne, cikin ƙanƙanin lokaci mai gari ya iso da tawagarsa, dan yarinyar watanni 2 kenan da ɓacewarta. Sun zo ɗiban ruwa da ƙawayenta, ruwa ya jata, to ana ta nema ba a ganta ba, sai gashi ruwa ya dawo da ita.
Kurar shanu aka kawo aka kwashe su zuwa cikin gari, masu maganin gargajiya ne suka rufa a kansu har Allah ya taimaka suka dawo cikin hayyacinsu. Abinci aka ba su suka ci sannan suka yi wanka. Shi dai Aryan tun da ya fito wankan ya kwanta ya fara bacci cikin nutsuwa don ya wahala. Ba shi ya tashi a baccin ba sai washe gari, wanka ya rama sallah sannan ya ci abinci. Aka kai shi gun mai gari. Cikin sakin fuska mai gari ya tarbe shi yana ba shi gurin zama. Bayan sun gaisa ne ya ce, bakunan mu ɗauke suke da tarin tambayoyi, amma kana bacci. Ita kuma Fatima bata sanar da mu komai ba, ta dai ce da ruwa ya kai ta wata gabar ta farka tana neman hanyar da za ta gudu, wasu mutane suka sace ta, ake ta gana mata azaba tare da duka har dai ruwa ya sake dawo da kuna. Eh to ni ba tare muka je gurin ba, ni yaudara ta aka yi aka kai ni. Daga haka ya kwashe komai ya sanar da su, sosai suka tausaya masa, inda kowa ke tsinewa Junaiha. Ƙauyen Jallo sunan ƙauyen, ƙauye ne mai cike da mutane manoma wanda ba sa gajiya da noma, shi yasa ba sa rasa abin da za su ci. Akwai ƙaramcin wayewa da ilimi a tattare da mazauna garin, shi yasa kallo ɗaya zaka musu ka fahimci hakan. Sosai suke karrama Aryan, hakan ne yasa ya zaman sa a cikin su ya ɗan huta dan baya son abin da zai ƙara haɗa shi da wata mace kuma. Junaiha ta samu labarin mutuwar saurayinta a cikin wannan ruwan da aka yi daga bakin ɗaya daga cikin yaransa wanda ya tsira da ƙyar. Ta ji mutuwar sosai don kuka ta yi shi kamar ita ma za ta mutu. Bata ma tsaya tambayar su Aryan ba dan ta san ya jima da kashe shi. Bayan watanni 3 da faruwar lamarin, ciki ya bayyana a cikin Junaiha. Mahaifiyarta da ƙanwarta ba su tsaya tunanin komai ba, suka ce na marigayi Aryan ne. Ta san cikin na saurayinta ne, to amma yanzu baya raye, bata sanya za ta yi da iyayenta da cikin nan ba. Hakan ne yasa ko da aka ce na Aryan ne bata musa musu ba. Namban Nasir suka karɓa a gurinta suka kira shi, inda suka buƙaci da ya ba su adres ɗin garin su. Bai yi wani tunani ba ya ba su, dan shi ma ya kwana biyu a can yana kwantar da hankalin iyayen nashi tun bayan rasuwar Aryan. Junaiha da iyayenta sun iso cikin garin cikin ɓacin rai dan da ƙyar suka amince da a zauna a yi magana ta fahimta. Aryan ya yaudare ta ne, ya ce zai kawo ta gurin ku gaisa, sannan ya yi mata ciki dan alhakinta ne ma ya kama shi yasa ya gamu da ajalinsa, dan haka mu dai ba za mu yarda ba, a cewar iyayen Junaiha ransa a ɓace. Salati ne ya kaure a gurin, kana kuka ya biyo baya. Bayan Allah, ɗana ba fasiki ba ne ba, ta ya zai wa ƴarku haka? Dan Allah kar ku ɓata mini gawar ɗa, dan Allah, cewar mai unguwa yana zubar da ƙwalla. Nasir ne ya amshi zancen, muryarsa na rawa ya ce ko da a ce yayi a baya, yaya ya tuba ya bar sabon Ubangiji, dan haka ki ji tsoron Allah, tunda har ya so ki da aure ba zai miki haka ba Junaiha. Wallahi shine Nasir, in ba shi ba ne ba ai ba zan masa kazafi ba, cewar Junaiha cikin matsanancin kuka. Yanzu ya kuke so a yi muku? Dan Allah a rufe maganar nan tunda shi dai ya riga da ya mutu, cewar Nasir. Au Nasiru, nufin ka amince dan uwanka fasiki ne kenan? To wallahi ba za ta sabu ba, ni ban amince ba kuma ba zan amince ba, cewar mahaifiyarsa tana hawaye. Mama, dan Allah ku daina ja'inca da su, a bari har zuwa ta haihu sai a gwada jini na da na yaron, tunda jinin mu komai iri ɗaya ne da yaya. Gashi nan gashin kan yaya ko na san a gidansa ba za a rasa ba, tunda shi kaɗai ne ke rayuwa a cikinsa. Jikin Junaiha ne yayi sanyi jin abin da Nasir ya faɗa, amma sai ta matse ta yi kamar bata tsorata ba. Eh, mun amince da hakan dan ƴarmu kowa ya shaide ta ba ta taɓa mana ƙarya, amma kamun ta haihun dole a ɗauki ɗawainiyarta har zuwa lokacin da za ta haihu, cewar iyayen nata. Mun amince mu dai, dan Allah ku yi shiru kar zancen nan ya faso, cewar Nasir. Kuɗi masu yawa aka ba su sannan suka tafi. Nasir ya koma bayan ya raka su. Kun iyayen shi ya koma dan ya kwantar musu da hankali, ya ce ko da kuka ji na amshi cikin, ai ba wai dan yayan shi ne yayi ba ne ba, kawai dan kar su bata masa gawa ne shi yasa, amma yanzu in ta haihu ai za a gwada, kuma ina da yaƙinin ba nashi ba ne ba, amma kamun lokacin dole sai mun yi haƙuri mun bi duk abin da suke so. Haka dai ta rarrashin sa har suka sako suka ci gaba da nema wa Aryan rahamar Ubangiji. A ɓangaren Aryan kuwa zamansa a garin ya samu shakuwa sosai a tsakaninsa da Fatima, ko da yaushe tana tare da shi. Zuwa yanzu in ka gan shi ba za ka taɓa cewa ya san birni ba, bare a ce har ya fita ƙasar waje. Ya karɓi rayuwar ƙauye da hannu biyu ba tare da ya nuna ƙyamarsu ba. A duk sanda yake tare da Fatima tana sa shi nishaɗi don yarinyar akwai ta da shiga rai. Yau ma kamar kullum sun fita shi da ita bayan gari suna hirarsu. Can Fatima ta ce, ɗan birni, wai ka taɓa hawa jirgin sama kuwa? Ta faɗi haka tana ƙure shi da ido. Murmushi yayi ya ce, na taɓa hawa mana, ya aka yi? Gyara zama ta yi ta ce, wai ni jirgin in aka hau ana bacci a ciki? Ta faɗi haka tana murmushi. Me zai hana bacci, ana yi mana sosai ma kuwa. To ai abin da ke bani mamaki, in ka hau yanzu kamar ni me yin kashin dare, to ya zan yi in ina so in yi kashin?
Ni shine damuwata, ta faɗi haka tana ɗan tagumi. Dariya ce ta kama Aryan sai da yayi mai isarsa sannan ya ce yana riƙe ciki, sai ki shiga ban ɗakin su ki yi. Jar uba yoni me zai kai ni shiga jirgi in tashi tsaye? Tab jin ai ka ganni, in ka ganni a lahira to kai ni aka yi, ta faɗi haka tana riƙe baki gami da zaro ido. So sai Aryan yake darawa da ƙyar ya ce, to me zai faru dan kin miƙe tsaye? Ai in na miƙe ka ce ubana goma, yoto ko kana yoto gashi nan kana gani yadda yake shigewa sama, to in na miƙe in hangi saman da kyau ma kenan. A'a, saboda masu gadin saman ma sai su ce ni bani da kunya. Kowa a zaune ni na miƙe. Hawaye ne suka fara zubowa Aryan saboda dariya, haka ta ci gaba da bashi dariya har la'asar, sannan suka wuce gonar mai gari don su dan taya shi aiki, duk da dai shi Aryan din ba iyawa yayi sosai ba. Ranka ya daɗe, yaron nan fa na ga ka saki jiki da shi da yar wajenka, kar fa aje ya cutar da ita, fitar da suke yi bayan gari ta yi yawa, tunda mu dai ai ba sanin shi muka yi ba, cewar Malam Ado, ɗaya daga cikin mazauna garin. Wata kan Malam Ado, zancen ka gaskiya ne, sai dai ni na yi masa kyakkyawan zato, insha Allahu na san babu abin da zai faru, yaro ne mai hankali, cewar mai gari. So tari an sha kawo munafurcin Aryan cewa ya goya Fatima ko ya riƙe mata hannu, wanda shi Aryan kallon ƙaramar yarinya sosai yake mata, shi yasa yake mata hakan, amma su ba haka suka tsammata ba. Cikin Junaiha kullum ƙara girma yake yi, Nasir na kulawa da ita ba tare da ya gaji ba, gami da addu'ar Allah ya ji kan ɗan uwansa. Ko kaɗan bai gamsu da cewa cikin ɗan uwansa ba ne ba, amma ya san ko a jima ko ba daɗe dole gaskiya za ta bayyana. Yau Aryan ya tashi da son zuwa gida don yana yawan mafarkin ƴan uwan shi, hakan ne yasa ya sanar da mai gari gashi Fatima ba ta da lafiya kwana biyu tana fama da kumburin ciki, wanda ya takura mata cikin ya kumbura sai kuka take, ya rasa yadda zai yi, gashi ba kayan aiki bari ya duba ta. Haka aka yi ta jinya ana bata magani tana sha tana amai, ko da ya zo mata sallama kuka ta saka masa, da ƙyar ta saki hannunsa, shi ma sai da ya yi mata alƙawarin zai dawo. Mai gari ya bashi kuɗin guzuri sannan aka raka shi tasha, inda a hanya ya sayi face mask saboda idon sani, sannan aka ci gaba da tafiya. Bayan tafiyar shi ne aka kwashi Fatima zuwa asibitin cikin gari dan nema take yi ta fita hayyacinta saboda ciwon. Wanda suka je asibitin awon farko likita ya tabbatar musu da cewa Fatima yar kimanin shekaru 14 na ɗauke da ciki har tsawon watanni 7 ba tare da kowa ya sani ba, dan yanzu haka naƙuda take yi. Tashin hankali ba a saka maka rana, mai gari na jin haka ya yanke jiki ya faɗa a gurin, sauran mata ko kuka suka saka, musamman likitan da ya ce CS za a yi mata, ta yi ƙanƙanta da haihuwa. Aryan ya isa garin su lafiya ba tare da ya haɗu da kowace irin matsala ba. Ko da ya shiga gidansa an yi sa'a shi ma Nasir ya zo, ga mamakinsa babu wanda ya firgita da ganinsa, sun dai miƙe suna bin shi da ido. Nasir ne ya yi ƙarfin halin cewa, yaya Aryan, dama kana raye? Hawaye ne suka zubo a idanuwan Aryan, ya ce, Nasir, ina raye, ba mutuwa ne ba. Nasir da mai unguwa ne suka ƙarasa gurin shi suka rungume shi, duka suna matsa ƙwalla don suna tsananin ƙaunarsa. Mahaifiyar shi ko murmushi take yi haɗe da hawaye har sai da ya zo gare ta suka rungume juna. Bayan sun natsu ne mai gari ya ce, Aryan, baka mutu ba? To ta ya ka rayu bayan mu an ce mana ka mutu? Abba, na game da sharrin mace ne, wallahi ban mutu ba. Daga haka ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar da su. Amma ko lallai Junaiha ta kai makira kuma muguwa azzalima, cewar Nasir cikin fushi. Su ko iyayensa kasa magana suka yi dan mamakin abin suke yi ba na wasa ba. Zuwa can mai gari ya ce, to shi kuma cikin jikinta ka san da shi? Cikin jikinta kuma Abba? Aryan ya tambaya a firgice. Junaiha mana sun zo nan da iyayenta sun ce kai ne ka yaudare ta kai mata ciki, yanzu haka kulawa da ita da lafiyarta na hannuna, cewar Nasir. Murmushin ta kai ce Aryan yayi sun kuyar da kai ƙasa ya ce a hankali, Allah hukuncinka ne wannan, na sani, Allah ka yafe mini. Ya faɗi haka yana hawaye sannan ya ci gaba da cewa, hannun Junaiha ban taɓa riƙewa ba wallahi, bare a kai ga na yi mata ciki, amma tunda kun cimma matsaya ina so ku bari zuwa ta haihu su zo. Ai kamata yayi mu haɗa ta da hukuma tunda ta haɗa kai da mutane an yi kidnapping ɗinka, cewar Nasir. Ka bar ta, cewar Nasir. Ka bar ta na ce ma Nasir, cewar Aryan. Nan fa suka yi ta tattauna matsalar har suka cimma matsaya. Aryan a garinsu ya ci gaba da rayuwarsa ba tare da ya koma cikin gari ba. Wurin aikin shi Nasir ya je ya musu bayanin komai da kuma dalilin ɓoye kanshi yanzu da yake yi, kuma sun gamsu sun ba shi dama. Aryan ko da yaushe tunanin Fatima da jikinta na faɗo masa, yana son zuwa ya gano ta, gashi garin nasu babu sabis bare ya kira ya je. Kullum da damuwar hakan yake yi yake kwana dan yarinyar na bashi tausayi. A can ƙauyen su Fatima ko gari ya ɗauka Aryan ɗin birni yayi wa Fatima ciki ya gudu. Mai gari ko tun daga wannan ranar da ya yanke jiki ya faɗi Ba sauƙi sai na Allah, wanda ƙarshe dai mutuwa yayi. Kukan baƙin ciki babu wanda iyalan shi ba su yi ba saboda mutumin kirki ne. Fatima an yi nasarar yi mata operation, ta haifi ɗanta namiji, sai dai akwai buƙatar ta zauna a asibiti saboda yaron bai da ƙwari. Babban ɗan mai gari ne ya zo asibitin bayan sun dawo daga binne shi cikin fushi. Fatima da ke kwance ita kaɗai a ɗakin ta ɗago ta dube shi. Dama gurin haihuwar ki uwarki ta mutu, to gashi shi ma ubanmu baƙin cikin ki ya kashe shi. Wallahi daga nan ki yi wani gurin, in kuma kika sake muka ƙara ganin ki, ke ma sai mun kashe ki wallahi. Bai jira jin me za ta ce bai sa kai yi tafiyarsa. Fatima jikinta har karkarwa yake jin an ce za a kashe ta, haka ta duro daga gadon ta nufi ƙofar fita, har ta kai bakin ƙofa ta dawo ta kwashi yaronta da ke cikin tulin tsumma. Ficewa ta yi daga asibitin hankalinta a tashe, dama ita kaɗai ce aka haifa a gidan. Mamanta ta rasu, matar mai gari ba santa take yi ba, dama har 'ya'yanta mai garin ne kawai yake santa, sai ɗan uwansa da ke birni. Ɗinkin jikinta satinsa 3 gaba ɗaya ba a son iska ta same shi, haka take takawa a hankali har ta yi nisa da garin nasu, dan tun da barayi suka sace ta take tsoron mutuwa. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.